الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Almuharram, jira 1447, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 6, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 22 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 404 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 18, faɗin Allah ta'ala: walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ta'ala ce: walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Wannan ayoyin muna cikin karatun su a darasin da ya gabata, wanda ayoyi ne da Allah subhanahu wataala yake mana magana akan tuba wanda yake zama karɓaɓɓe da wanda ba karɓaɓɓe ba. A aya ta 17 ya ce: inna mattaubatu ala Allah, kaɗai tuba da ta wajaba ga Allah, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ita ce tuban da take tabbata ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, bi jahalatin, cikin wauta da rashin tunani, thumma yatubuna min qaribin, sannan sai su tuba nan kusa, su tuba da wuri, su farga su tuba, ko kuma su tuba kafin mutuwa. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, to wa'innan Allah yana karɓan tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani ne mai hikima. Sai ce: walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ba tuba bace karɓaɓɓiya a wajen Allah, wato tuban da take zuwa daga waɗanda suke aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai a lokacin da mutuwa ya halarto wa ɗayansu, qala, sai ya ce inni tubtu al'an, ni na tuba a yanzu. To Allah ba zai karɓi tuban irin waɗannan ba, inda ba su tuba ba sai da suka ga mutuwa. Walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, haka Allah baya karɓan tuban waɗanda suke mutuwa alhali suna kafirai. Ko da sun tuba sun yi nadama a ranar gobe kiyama, wannan tuban ba zai musu amfani ba, domin lokaci ya riga ya kure. Sai Allah ya ce: ula'ika atadna lahum azaban alima, wa'incan mun yi musu tanadin wata irin azaba mai raɗaɗi. Ita ce jumlar da ba mu ƙarasa ba a darasin da ya gabata. Ula'ika atadna lahum azaban alima. Ula'ika ay al-musharu ilayhi bi qawlihim ula'ika humul kuffaru alladhina matu ala al-kufr. Al-musharu ilaihim bi qawlihi ula'ika, waɗanda Allah yake ishara zuwa gare su da faɗar su waɗancan, wannan ishara ce lil ba'id wadda take nuna nisan su da rahama, kamar a ce wasu ne da suka yi nesa da da rahamar Ubangiji, Allah ya yi watsi da su. Kaga waɗancan, kamar ka ce waɗancan watsatsun, a'tadna lahum azaban alima, mai musu tanadin wata irin azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya mutu akan kafirci, to makomarsa ita ce wuta, kuma zai dawoma a ciki har abada. Amma wanda yake aikata wani abu na laifi wanda bai kai kafirci ba, kuma ya mutu akan wannan laifin bai tuba ba, to al'amarinsa yana wajen Allah. In Allah ya ga dama ya masa azaba, in Allah ya ga dama ya gafarta masa. Amma tanadin gidan wuta ya zama gida na musamman, wannan ana yin sa ne kaɗai ga kafirai. Amma masu saɓo to akan iya yafe musu ta yadda ba za su ma shiga wutar ba har abada. Abin nan ba za su shiga wutar ba har abada, ko kuma a yafe musu bayan sun shiga wutar, a huddo su daga ciki a maida su aljanna bayan sun shiga wutar, ba za su dawwama a cikinta ba. To a nan muke fahimtar sharuɗan tuba da muka samu a cikin wannan ayar, waɗanda Allah ya ambata, wanda sai da su sannan tuba yake zama karɓaɓɓe. Idan an rasa wa'annan sharuɗa, to Allah baya karɓar wannan tuba. Ana sharuɗanta wasu sharuɗa kamar haka. Malamai da suka bi diddigin dalilai, da suka bi dalilan, wato diddigin dalilai da suke magana akan tuba tsakanin wanda suka zo a nan da kuma wanda suka zo wani guri, da dalilai amma da suke buƙatar wani gamamman sharaɗi, to sai suka gano cewa sharuɗan tuba guda biyar ne. Sharuɗan tuba guda nawa ne? Guda biyar ne. Sharaɗin farko shine wato ya zama mutumin da zai yi tuban ya zama ya yi tuban ne da ikhlasi. Da wannan sharaɗi ne am. Duk wani aiki da mutum zai yi da ya shafi musulunci, ya shafi addini, ya shafi neman lada, ya shafi neman kusanci, duk wani aiki na ibada, to ana buƙatar ikhlasi a cikinsa. To tuba ma yana buƙatar ikhlasi, ya zama mutum ya yi tuba da tsarkakakkiyar niyya, ya zama ba abin da ya sa shi ya yi wannan tuban sai son Allah da neman kusanci zuwa ga Allah da tsoron Allah da tsoron azabar Allah. Ba wai ya yi tuban ba ne don ya samu wani abu na duniya. Akwai wanda suke yin tuba kawai na ƙarya don su samu wata buƙata ta duniya. Ba kuma ya yi tuban ba ne don ya tunkuɗe wa kansa zargi daga duniya. Akwai masu tuba kawai don su tunkuɗe wa kansu zargi, in an ga suna aikata wannan abun zai zama abun asha a gare su, zai zama faɗuwan girma da sauransu, to sai su tuba dan wannan ba dan Allah ba. Ko kuma mutum ya zama ya yi tuba ne saboda wani dalili daga cikin dalilai na duniya, to irin wannan tuban bai cika sharaɗin da ake buƙata na ikhlasi ba. So ake abin da zai sa mutum ya yi tuba shi ne ikhlasi, wato tsarkin niyya da kuma neman kusanci zuwa ga Allah. Sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu shi ne yin nadama, annadamu ala ma fa'ala min adh-dhanbi, yin nadama akan abin da mutum ya aikata na zunubi. Abin da mutum ya aikata yayi nadama. Nadama kuma hawa hawa ne, wani yakan yi nadama ya shiga damuwa har ma ya kuka akan laifin da ya aikata. Wani kuma yayi nadama haka kawai da zuciyarsa, ya ji ina ma da bai aikata ba. To wannan nadamar sharaɗi ne na tuba. A hadisi ya zo yana cewa annadamu tauba, wato yin nadama tuba ne, mana yana daga cikin sharuɗan tuba. Idan mutum ya tuba ba tare da nadama ba, to tubansa ɗayan biyu ne, ko dai tuba ya zama lalatacce, ko kuma saboda rashin cikar wannan sharaɗin, ko kuma ya zama tuba ne tauyayye, ko ya zama tuba ne rusasshe lalatacce saboda bai samu cikar sharaɗi ba daga cikin sharuɗan tuba, ko kuma ya zama tuba ne tauyayye, tauyayyen tuba wanda bai samu kamala ba. Da haka nadama tana daga cikin sharuɗan tuba. Shi yasa mai Ahdari ya ce wan nadamu ala ma fata, mutum ya yi nadama akan abin da ya wuce na laifin da ya aikata. Sharaɗi na uku da tuba shine al-iqla'u anil dhanbi, wato cirewa daga zunubin. Mutum ya zara kansa daga zunubin, ya daina aikata shi. Shine mai Ahdari ya ce in kana mutalabbisan biha, idan ya kasance yana cakuɗe da wannan zunubin, to sai ya rabu da shi. Lokacin da mutum ya yi nadama, ya yi niyyar tuba, ya ƙulla niyyar tuba, Bayan yayi nadama, yayi niyyar zai tuba, to dole ya rabu da wannan zunubin nan take. Kada ya ce to bari in bari sai na ƙarasa wannan, idan na ƙarasa wannan sai in tuba. Ta iwa wajen ya ƙarasa ɗin kuma mutuwa ta same shi. Kenan ba a cewa sai na ƙarasa. Kana mutum yana riƙe da kwalbar giya, ya sha rabi sai ya nadama yake son zai tuba, to ba zai ce sai ya ƙarasa rabin ba. Kowane irin zunubi ne mutum yake cikin aikatawa, in yayi nadama ya kulle niyyar zai tuba, to nan take ake so ya zare kansa daga zunubin. To bayan ya cire kansa daga zunubin, to idan akwai abubuwa da ya zalunci mutane a hannunsa, sai ya mayar musu da kayansu. Abin da ya zalunci mutane wanda bai mai suwa, sai ya nemi gafara, ya nemi yafiya a wajensu. Idan akwai kayan da suke taimaka masa wajen aikata zunubin, sai ya rabu da su. Kamar boka da ya tuba, to wannan kaya da yake amfani da su wajen bokanci dole ya kona su. Haka malamin tsubbun da ya tuba, dole ya kona wannan barorin da wannan kundaddakin, su Musa, su Ummu Muse, su wane ne duka dai ya sa su baru uwa uba, duk ya sa su a cikin wuta ya kona su. In ba haka ba, da sauran rina a kaba. Kayan aikin da ake zunubin da su dole a rabu da su. Ya mutum yana fashi da bindiga, to ya tuba, dole ya je ya kai bindigar wajen hukuma ko ya san yadda zai yi da ita, ya zamo ya rabu da ita. In ba haka ba zai iya tada tuba. Idan kuma gurin da yake rayuwa a gurin yana da tasiri wajen aikata wannan zunubin, to shi ma sai ya bar gurin. An gane? Tunda akwai wani guri da ya kaurin suna wajen aikata wasu laifuffuka da in baka bar gurin ba, to zai yi wahala baka koma ruwa ba. Sai ka bar gurin, sai ka yi hijira ka bar gurin. Idan kuma gurin ba zai maka tasiri ba, sai ka yi zaman ka. Haka idan abokanai, kana da abokanai da kuke zunubin tare da su, kuke aikata laifin tare da su, su ba dole mutum ya rabu da su. Kaga wannan dai yana daga cikin wannan sharadin, al-iqla anizam. Ka rabu da abin da ka zalunci mutane, ka rabu da shi, ka rabu da kayan aikin da kake aikata laifin da shi, ka rabu da gurin ma in gurin zai maka tasiri wajen sa ka ka koma, to sai mutum ya bar gurin. Haka abokanai da ake aikata aikin tare da su duka sai a raba gari da su. In group ne kake ciki, ka fita daga cikin group kin, wannan group din wanda kuke aikata laifin duk sai ka fita. To shine a lokacin da ka cika wannan sharaɗin, al-iqla anidh dhanb. Idan mutum ya ce ya tuba amma kuma bai cire kansa daga wannan zunubin da yake aikatawa ba, to tubansa sai a ce tuba ne na ƙarya. Ya za ka ce ka tuba kuma kana aikatawa? Kai irin tuban mata. Ita mace ma sai ta yi istighfari sannan ta yi laifin. Allah na tuba da maganar gada zan yi, Allah na tuba, sai kuma ta yi laifin. Wai sai ta tuba sannan daga baya ta yi laifin. Eh, Allah na tuba da giba ce fa za ta yi, za ta ci naman wata. Ta wayo Allah dai na tuba da batun da zan yi. To wani irin tuba ne wannan? To kar mutum ya yi irin wannan tuba. Mutum ya ce ya tuba kuma bai rabu da laifin ba, to wannan tuba ne na ƙarya. Zai fi ma zama kusa da isgili ga Allah. Za a iya kusantar da shi zuwa ga cewa yana yi wa Allah izgili ne, a gane, fiye da girmama Allah. Dan so ake ka girmama Allah. To mutumin da kace ma Allah na tuba na daina, kuma kana ta yi, to ko wani ne ka zo gaban shi kake cewa ai na tu kai mashi laifi, kake cewa ne na tuba da laifin da na maka. Misali kana kiransa da wani suna da baya so, yake hushi, kuma sai ka zo kana kiran sunan kana cewa na tuba ka yahe min, kuma kana maimaita kiran sunan. Wannan kaga ai izgili kake masa, izgili kake masa. Wani suna ne kake gaya masa baya so, ko kuma sai kake cewa ya yafe maka, kuma sai kake maimaita sunan wane yafe min. Kuma wannan zaka kira shi cewa a'a ka nemi afuwa ne ko ka tuba? Babu tuba a wannan. Da haka mutumin da yake aikata zunubi, abin nan, mutumin da yake tuba daga zunubi kuma ya zama yana cikin zunubin dumu-dumu, to wannan bai tuba ba. Sharadi da huɗu, ya kulla niyyar ba zai koma ba. An ya azuma ala Allah ya'uda fil mustaqbal ila ma taba minhu. Ya kulla niyyar cewa nan gaba ba zai sake komawa laifin nan da ya tuba daga gare shi ba. Ya kulla niyya lokacin tuban ake son wannan sharadin. Ya kulla niyyar ba zai sake aikatawa ba. Idan ya kulla wannan niyyar, Idan shaidan ya rinjaye shi nan gaba sai kuma ya sake aikatawa, tubansa na farko ya riga ya karɓu, saboda ya yi shi tare da cikar wannan sharaɗin. Amma mutum ya ce ya tuba amma a zuciyarsa bai da niyyar bari, a ga wannan ba tuba ba ne. Ka ce ka tuba kuma a zuciyanka kana niyyar nan gaba ma za ka sake, yana baka tuba ba. Amma idan mutum ya tuba, to so ake ya tuba da niyyar ba zai sake ba. To ta iwa shi dan ya rinjaye shi fi karfinsa nan gaba ya sake aikata laifin, wannan bai shafi tubansa na baya ba, sai dai kuma yi ƙoƙarin sake tuba nan gaba. In ma ya maimaita laifin ko so nawa ne, matuƙar ya cika wancan sharaɗin a lokacin tuban, kowane tuba yayi yana zama karɓaɓɓe. Sharaɗi na biyar na ƙarshe, an ya tuba fi waqtin abin nan tuqbalu minhu abin nan min at-ta'ibi, fi waqtin tuqbalu min at-ta'ibi tawbatahu, ya tuba a lokacin da ake karɓar tuban wanda ya tuba kafin ƙurewar lokaci. Shi tuban yana da lokacinsa, in wani lokacin ya wuce ko mutum ya tuba ba za a karɓa ba. Wannan sharaɗin mun same shi a cikin wannan ayar, ya zama ya tuba kafin lokacin wato tuban ya wuce. Lokacin tuba, lokacin wucewar tuba guda biyu ne. Na farko, halartowar mutuwa, kamar da wannan ayan ta yi bayani. Mutuwa ta halarto masa a lokacin da ya ga mutuwa ya ce ya tuba, to nan ba za a karɓi tuban ba, kamar da muka yi bayani a wannan ayar. Lokaci na biyu, tulu shamsi min maghribiha, fitowar rana daga yamma. A duk lokacin da rana ta fito daga yamma, to masu laifi ko sun ce sun tuba a lokacin, Allah ba zai karɓi tubansu ba. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl. Lokacin da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, shine bullowar rana daga yamma, to ba wata rai wato da za a karɓi tubanta wadda bata yi imani kafin wannan lokacin ba. Akwai hadisin Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu wanda Abi Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2479, da manzo Allah yake cewa: la tanqati'ul hijra hatta tanqati at-tauba, wa la tanqati'u at-tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Manzo Allah yake cewa hijira ba za ta yanki ba har sai tuba ya yanki, shi kuma tuba ba zai yanke ba har sai rana ta fito daga mai, har sai rana ta fito daga yamma. A duk lokacin da aka ga rana ta bullo daga yamma, duk mutane gaba ɗaya, duk wanda yake raye a lokacin zai faɗi ya imani, saboda an ga uwar bari. Amma lokaci ne da imanin kowace rai ba zai amfane ta ba, saboda mai sun ga alamu, babbar alama daga cikin alamomin tashin alkiyama. To idan mutum ya tuba tare da cikar wa'annan sharuɗa guda biyar, to tubansa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Shine wanda Allah ta'ala ya wajabta wa kansa karɓan tubansa, wanda ya irin wannan tuban tare da cikar wa'annan sharuɗa. Malamai sun yi saɓani game da shin idan mutum zai tuba, sharaɗi ne dole sai ya tuba daga dukkan laifin da yake yi sannan a karɓi tubansa, ko kuma a zai iya tuba daga wasu laifuffuka ba tare da ya tuba daga wasu ba, kuma waɗancan da ya tuba daga gare su a karɓi tuban, sauran da bai tuba ba kuma suna nan? Wasu daga cikin malamai suka ce dole sai mutum ya tuba gaba ɗaya sannan a karɓi tubansa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, duk zunubin da mutum ya tuba daga gare shi, to Allah yana karɓan tubansa a wannan zunubin, sauran zunuban da bai tuba ba kuma suna nan. Mun gane? Sai dai zunubin abin nan, tuban da mutum ya yi na wato na wani ɓangare na zunubansa ba tare da ya tuba gaba ɗaya ba, wannan ba a kiransa tuba sakakken tuba. An gane? Bai zama tuba mutlaq ba, laysat tauba mutlaqa, tuban bai zama mutlaq ba. Tuba mutlaq shine ka tuba daga duk laifin da kake, kayi alkawari, kayi niyya, ka cika sharuɗan, ba za ka sake yin laifi ba, wato ba za ka sake aikata wani abin da ka san Allah baya so ba. Ta yi washe ɗaya rinjaye ka, in ka aikata kuma sai ka gaggawar tuba daga wannan laifin. Suka ce wannan dole ne sai mutum ya yi haka, amma sauran malamai, wanda shine ra'ayi mafi ƙarfi, suka ce a wannan ba sharaɗi ba ne ba.
Shi wannan tuba in mutum yayi shi dai shine tuba mafi kyau. Ita ake kira at-taubatul mutlaqa ko at-tauba wannan al-mutlaqa, tuba wanda yake sakakken tuba. Amma tuba da aka kayyade shi da wasu zunubai ban da wasu, to kaga wannan bai zama cikakken tuba ba. Cikin malamai akwai wanda suka yi tafsili, suka ce ana karɓan tuban da mutum yayi akan kowane zunubi ko da bai tuba daga sauran zunuban ba, amma da sharaɗi ya zamo zunubin da yake aikatawa baya daga jinsin wanda ya tuba daga gare shi, ba jinsin su ɗaya ba. Misali a ce mutum ya tuba daga zina, ya tuba daga zina, amma kuma sai ya dawo yana kawalci. Shi baya zina amma yana haɗawa, yana haɗawa ana yi, kaga wannan tuban bai yi ba, saboda wancan aikin da yake yana da alaƙa da wanda ya tuba daga gare shi. To ba a karɓi tubansa da ya ce ya daina zina ba, saboda yana yin wani abu, ko kuma yana taɓa jikin mata, baya zina da su amma yana taɓa jikinsu, yana kaza yana kaza. To kaga wannan ai wata wasila ce zuwa ga zina. To duk irin wannan, ko ya zo kan titi yana kallon mata da sauransu, ko a internet yana kallon mata, bayan kuma ya ce ya tuba daga zina, to wannan tuban bai yi ba, saboda yana yin wani laifin da yake da alaka da me, da wannan zunubi. Idan ka tuba daga laifi, to duk wani zunubin da yake da alaka da shi, shi ma za ka rabu da shi, shine zai zama cikakken tuba akan wannan laifin. To wannan tafsili da malamai suka yi tafsili ne wanda yake mai kyau. Akwai ƙadiyar da malamai suke kawo a babin tuba idan mun yi irin wannan magana, shine ƙadiyya, wato ƙadiyar Abu Talib. Abu Talib dan uwan mahaifin manzon Allah ne. Lokacin da ya zo tuba, lokacin da ya zo mutuwa, manzon Allah ya zo ya ce masa, ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, wannan wata kalma ce da zai yi maka hujja da ita a gaban Allah ka shiga aljanna. To amma ƙarshe bai karɓa ba, saboda akwai manyan abokanansa guda biyu, da Abu Jahal da Abdullah bin Abi Mu'ayt a gefensa, ko Abdullah bin Abi Umayya ne a gefensa. Idan ya faɗa, su kuma su ce masa, a targaba an millati Abdul Muttalib? Ƙarshe da ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, ya ce yana kan addinin babansa Abdul Muttalib, akan wannan ya rasu. To lokacin mutuwa ta halarto shi ne, ko manzo Allah yake ce masa ya tuba, ya faɗi kalmar shahada, kalma ce da zai masa hujja da ita a gaban Allah. To wannan zai iya zama hujja akan cewa ashe ko da mutum ya zo gargara, idan ya tuba Allah zai karɓi tubansa, ya zama wannan ya ci karo da wannan ayar, tunda ita aya ta ce hatta idza hadara ahaduhum al-mautu qala inni tubtu al-an, har sai da mutuwa ta halarto ma ɗayan su ya ce ya tuba, to Allah ba zai karɓa ba. To ga Abu Talib kuma mutuwa ta halarto masa, manzo Allah ya ce ya tuba. Sai malamai suka ce qadiyar Abu Talib qadiyya ce wadda ake ce mata qadiyatu ain, qadiyatu ainin ce, wani abu ne da ya shafi shi Abu Talib din, bai shafi sauran al'umma ba. Kaman shafa'a ce da manzon Allah ya yi masa daga can ƙasan wuta ya dawo saman wuta, shi kadai ya samu wannan shafa'a din. Wata qadiyatu ainin ce a kansa, shi kadai ya samu wannan tagomashin, a ɗauko shi daga ƙasan wuta a dawo da shi sama. To nan ma suka ce inda ya tuba a lokacin Allah zai karɓa, saboda qadiyatu ainin ce, amma sauran mutane banda su a wannan fagen. Kaga babu cin karo tsakanin nasoshin kenan. Mun fahimta? Ko kuma wasu malamai suka ce manzon Allah bai tabbatar ba jazman cewa in ma ya tuban Allah zai karɓa. Shi da ya ce qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah kalimatan uhajja laka biha indallah, kalma ce da zan yi maka hujja da ita a gurin Allah. Amma bai yanke cewa tabbas in ya tuba a lokacin Allah zai karɓa ba, cewa dai zai yi masa hujja da ita a gaban Allah. Shi kuma wanda zai yi ƙoƙarin kawo hujja, za a iya karɓa, za a iya ƙin karɓa. Kenan ta yi wa ya zo da hujjar Abu Talib ya yi kalmar shahada lokacin da ya ga mutuwa, lokacin da mutuwa ta halarto masa, ga hujjarsa ya ce la ilaha illallah. Ta yi wa Allah ya karɓa, ta yi wa Allah ya yi mai ya ƙi karɓa. To a bisa wannan sai zama hadisi yana daga cikin mutashabih. Shi kuma hadisi wanda yake cikin mutashabih ana mayar da shi zuwa ga muhkam ne. Bisa ga wannan kenan sai mu tafi akan ka'idar mu cewa duk wannan mutuwa ta halarto masa ko ya tuba, Allah ba zai karɓa ba.
Da shi wannan hadisin mutashabih ne da wannan fahimtar cewa manzo Allah bai yanke cewa Allah zai karɓa ba, ya ce dai zai kafa masa hujja. In kuma mun tafi akan cewa qadiyatu ainin ce, kenan sai zanto inda ya faɗa to da Allah zai karɓa, kamar yadda aka karɓi shafa'ar manzo Allah a kansa lokacin da yake kasan wuta aka dawo da shi saman wuta. Haka babu cin karo da wannan hadisi tsakanin wannan ayar da wannan hadisi. A taƙaice Allah ta'ala ya ce walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'a, laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ba tuba bace karɓaɓɓiya ga waɗanda suke aikata munanan laifuffuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai mutuwa ya halarto ba ɗayan su, qala inni tubtu al-an, zai ce ni na tuba a yanzu. Walal ladina yamutuna hum kuffar, haka ba tuba ba ne ga waɗanda suke mutuwa suna kafirai, Allah baya karɓan tubansu a ranar gobe kiyama, ko sun yi nadama, nadamar ba za ta yi musu amfani ba. Allah ya ce ula'ika atadna lahum azaban alima, waɗancan mun yi musu tanadin wata irin azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah ta'ala ce ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha wa la ta'duluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun illa zan yi waƙafi ne, in zai yi waƙafi ba zan tada hunna ba, tunda zai yi waƙafi. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wannan ayar, bayan Allah subhanahu wata'ala yayi bayani akan tuba, sai kuma ya fuskanci muminai da kira, kira wanda yake gamamme. A cikin kiran ya hane su game da abin da suke aikatawa, wata al'ada da ta yadu a cikinsu wacce suke aikata ta a lokacin jahiliya na zaluntar mata da kuma salwantar da karamarsu da darajarsu na 'yan adam da sauransu da Allah ya ba su. A cikin ayar kuma Allah ya umarce su cewa su kyautata zamantakewa da su. Malamai suka ce dalilin saukar ayar akwai hadisi da Imam Bukhari ya fitar da shi. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 4579, hadisi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa kanu idza mata ar-rajulu kana awliya'uhu ahqqa bi imra'atihi in sha'a ba'duhum tazawwajaha wa in sha'u zawwajuha wa in sha'u lam yatazawwajuha fahum ahaqqu biha min ahliha fa nazalat hadhihi al-aya fi dhalik. Ibn Abbas ya ce ya kasance sun kasance a lokacin jahiliya, idan mutum ya mutu to waliyan mamacin, magadan mamacin, su suka fi cancanta su yadda suke so da matansa, su suke da damar su yadda suke so da matarsa ko matansa. In sun ga dama wani daga cikinsu ya aure ta ba tare da sadaki ba, kawai zai jefa mata zane, shikenan ta zama matarsa, ba sadaki ba komai. In sun ga dama kuma su aurar da ita ga wani, su karɓe sadakin su cinye. In sun ga dama kuma su bar ta nan ba wanda ya aure ta, kuma ba za su bari ta yi aure ba har sai ta mutu, ita ma su gade abin da yake hannunta. Da haka su suka fi cancanta da ita fiye da iyalanta. Iyayenta ba su da magana a kanta, su suke cancanta su yadda suka ga dama da ita. To haka ake wa mata irin wannan cin fuskar. To sai wannan aya ta sauka tana magana akan wannan. Sai wannan ayar ta sauka tana magana akan wannan. Hadisi yana Bukhari. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Khitab din wato an buɗe shi da kira. Shi kuma khitab magana idan aka buɗe ta da kira, wannan yana zama dalili akan muhimmancin kiran da kuma bawa wannan kira ɗin kulawa.
Haka kuma idan aka buɗe kira da sifar imani, kamar yadda aka yi anan, aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, shi ma wannan dalili ne akan kwatanta wannan umarnin yana daga cikin imani. Biyayya ga wannan umarnin yana daga cikin manufofin imani. Sannan kuma dalili ne akan cewa wato ana iya yin amfani da suna da za in an faɗe shi za a harzuka mutum ya yi abin da ake so na alkhairi. Idan kasancewa wannan sifar idan ka ba wa mutum ita, kamar ka sa masa ƙaimi ne wajen ya aikata abin aikin alkhairi, to ba laifi ka kira shi da wannan sunan ko wannan sifar. An gane? Shi yasa Allah ya kira su da sifar imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Nan kamar ana ziga su ne akan su karɓi abin da za a fuskance su da shi, domin ita sifa idan aka kira ta ta fuskar zaburarwa, to wannan yakan zamo ziga da tunzurawa ga wanda aka kira shi da wannan sifar. Kamar ka ce wa mutum ya ayyuhal karim la tabkhal ala dhaif, ya kai wannan mai karamci mai yawan kyauta, kada kai wa bakon karuwa. To kaga wannan sifa da aka bashi, aka ce masa ya ayyuhal karim, an faɗa ne dan a ziga shi, dan sifar karamci shine yawan kyauta. Ya kai mai yawan kyauta, kar kai ruwa mana. Kawai ana ziga shi ne. Kamar a ce ya ayyuhar rajul la taghlibka nisa, ya kai namiji, kada mata su rinjaye ka mana. To kaga ce aka ya kai namiji, so ake a ziga shi sai cewa shi namiji ne, kada ya bari mace ko mata su rinjaye shi. To kamar irin wannan ne. Da haka wannan yana sawa mutum hamasa, ya zaburar da kishin sai ya ƙoƙarin ya ga ya aiwatar da wannan sifar da aka ambace shi da ita. Shi yasa sai Allah yake kira masu imani da sifa ta imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, baya halatta a gare ku. Nafiyul hill anan yaqtadi tahrim, kore halacci da aka yi to yana hukunta mai haramci. Da aka ce la yahillu lakum ay yahrumu lakum ko yahrumu alaikum, abu ne da yake haramta a kanku. Li'anna nafiya shay'i ithbatu lididdihi, kore abu to tabbatarwa ne ga kishiyarsa. A duk lokacin da aka kore abu, to wannan korewar tabbatarwa ce ga kishiyarsa. Da aka ce la yahillu, baya halitta, to yana nuna cewa mai haramun ne kenan. Mai halattawa da haramtawa shine Allah. Ba wanda ya sai ya halatta ko ya haramta sai Allah. Duk wanda ya haka to ya kafa kansa kishiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ne kadai mai halattawa kuma shine kadai mai haramtawa. Shi yasa wani lokacin a wajen halattawa ko haramtawa din, wani lokacin sai Allah ya ta'abiri da haramci. In ya zo zai haramta wani abu, to sai ya abbara da kalmar tahrim, hurrimat ko wani abu irin wannan. Wani lokacin kuma sai ya abbara bi nafil hilli, ce la yahillu lakum an taf'alu kaza wa kaza. Anan Allah ya ce la yahillu lakum. A can gaba za mu cimma wasu ayoyi can aya ta 23 insha Allah, da Allah zai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, an haramta muku iyayenku mata da kuma ƴaƴanku. Kaga nan sai aka yi ta'abiri da hurrimat alaikum, nan kuma aka ce la yahillu lakum. To kowanne aka faɗa to yana nufin mai haramci, baya halatta. Faɗin Allah ta'ala da ya ce la yahillu lakum an tarisu nisa'a karha, ya ku masu imani baya halatta gare ku ku gaji mata karha. Lafazin karha wannan ƙira'a ce ta jamhur, ƙira'a ce ta jamhurul ulama, sun karanta karha da bi fathil kaf, tare da yau kafin ɗin nan fataha. Amma Hamza da Kisa'i su sun karanta da kurha, la yahillu lakum an tarisu nisaa kurha, sun karanta bi dammil kaf. Al-Kisa'i yake cewa huma lughatani bi ma'ana wahid, su biyun da karha da kurha ya ce luga ce ta Larabawa guda biyu, duka ma'anansu ɗaya. Al-Farra shine wanda yake cewa al-karhu bi fathil kaf bi ma'ana al-ikrah, al-karhu tare da yawa kafin din fataha ma'anansa al-ikrah, tilastawa. Wa bid-dammi, al-karhu kuma bid-dammi tare da yawa al-kurhu tare da yawa abin nan din kafin din damma bi ma'ana al-mashaqqa, yana zuwa da ma'anar mai wahala, kai abu cikin wahala.
Yace fama akraha alaihi al-insan fa huwa karhun bil fathi. Duk abin da aka tilasta mutum a kansa, to wannan shi ake cewa karhun tare da fataha. Wa ba kana min jihati nafsihi, abin da kuma yayi gaban kansa, sai dai abin ya bashi wahala, ba tilasta shi aka yi ba, to wannan shi ake kira kurhun bid dammi. Wannan shi ne bambancin su wanda ya faɗa. To a nan da Allah ya ce la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, ai kurhan alaihin, baya halatta gare ku ku gadi mata kuna masu tilasta musu yin haka, sai da su ba su yadda da hakan ba, ku aure su ku gade su cilas, ko kamar yadda ita matarka cilas, su ba su yadda da hakan ba kuma ku tilasta su, baya halatta, baya halatta ku tilasta su akan wannan gadan, zama kamar wani kayan gado a wajen ku. Kawai ka jefa mata riga ta zama matarka, ko ka bayar da ita aure ga wanda ka ga dama, kuma kai za ka yanka sadakin ka karɓe, ko ka bar ta nan sai ta mutu don ka gaje ta. Baya halatta, baya halatta. Shi yasa malamai suka ce wato abin da yake faruwa ba wai kasafta su suke yi su raba su kamar yadda ake raba dukiya ba, ba haka suke wa matan ba, a kasafta a raba su gado kamar yadda ake raba awaki, ba haka suke yi ba. A'a, ta yadda a ce in an raba su sun koma bayi, ba wai suna zauna ba ne su raba gadon su ta yadda matan wanda ya rasu din su kuma sun riga sun zama bayi daga baya. Tunda in aka ce an gade ki kenan, shi kenan kin zama baiwar wanda ya gade ki. Ba haka suke yi ba. Abin da suke mayewa maza, maye gurbin mazajen su ne suke yi, ba tare da sun biya sadaki ba. Sai dai kawai ka mallaki matar magadinka wanda kake gado bayan ya rasu, kenan sai matarsa ta zama matarka ba tare da sadaki ba. Amma ba wai gadon su suke yi ba kamar da suke gadon dukiya, su zauna a raba su, shikenan ke an raba ki kin zama baiwar wani, ba haka suke. Ma'ana in mazajen su suka rasu to ba ta barin su su tafi wani wajen, sai dai su su aure su, wani daga cikin su ya aure ta, ko su aurar da ita, ko su bar ta nan sai ta mutu. To an kira shi da suna gado saboda suka ce li'anna kullaman khalafa ghayrahu fi shay'in fa huwa warisun lahu. Duk wanda ya maye gurbin wani abin nan, duk wanda ya maye gurbin wani a cikin wani al'amari to ya zama magadinsa. Duk wanda ya maye gurbin wani a cikin wani al'amari to ya zama magadi. A ce wani ya gadi kujeran wani ko, saboda shi ya maye gurbinsa. Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha, mu ne muka wato muka gade ƙasa da wanda yake kanta gaba ɗaya. Suratu Maryam. Tare da cewa Allah shi ne yake mallakar duniyar da abin da yake cikinta tun farko. Shi yake mallakar duniyar, shi yake mallakar abin da yake cikinta. Amma me yasa ya kira wato al'amarin da suna gado? Saboda duk wanda yake kanta ɗin nan zai ƙare, sai zama Allah ne kaɗai zai wanzu. Daman shi kuma ana gade ka ne bayan an yi babu kai, ana gadon ka ne bayan ka mutu. To kowa zai ƙare, duk abin da ka mallaka da duk ka tafi ka bar shi. Yanzu za a kai lokacin da ga duniyar babu mai gado. Wa yake gado? Shine wanda yake raye. To wa yake raye a lokacin? Shine Allah subhanahu wataala. Ya faɗa game da Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yana cewa fahabli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Ya Allah, ka bani kyautar wani ɗa magadi daga gare ka, waliyan magadi, ka bani kyautar magadi daga gare ka, yarisuni da zai gade ni, wa yarisu min ali Yaqub, ya kuma gada daga annabtar gidan iyalan Annabi Yaqub. Suratu Maryam aya ta 5 zuwa ta 6. Nan da ya ce yarisuni wa yarisu min ali Yaqub, ay yakhlifuni fi qaumi fil ilmi wan nubuwa, wanda zai maye gurbi na a cikin mutane na a wajen ilimi da annabta, ya gadi ilimi na da annabtata. Ba wai yana nufin ya gadi dukiyarsa ba, saboda su annabawa ba a gadan su, duk abin da suka bari to sai dai a abin nan ɗinsa ya zama na al'umma gaba ɗaya, ba a gadan annabawa. Kenan nan yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub yana nufin mai maye gurbi na, ba wai yana nufin ya gade ni ba. Kenan da aka ce la yahillu lakum an tarithu nisa, ba wai suna gadan su ba ne kamar da zaka gadi abu ya zama mallakar ka, ko kuma a mai da su matan sun zama bayi. A'a, suna gadan su ne ta hanyar Tilasta su auren su ba cikin suna so ba, ko su aurar wa wani ko da ba sa so, su ƙwace sadakin, ko kuma su bar ta nan ba za ta yi aure ba, kuma ba wanda zai aure ta, kuma su ba su aura ba, ba wanda ya aura daga cikinsu, suna jira sai ta mutu su gade ta. To Allah ta'ala ya ce kar ku yi wannan. Lafazin karha da ya zo a nan taqyid ne li bayanil waqi, da ya ce la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, baya halatta gare ku ku gadi mata tilas. Wannan taqyid ne li bayanil waqi, an kawo wannan kaidin ne kawai dan a bayyana abin da yafi yawan faruwa, ana yi musu wannan ne bisa tilas. To idan ya kasance ya zo ne taqyid ne da ya zo li bayanil waqi, fala mafhuma lahu, kenan baya da mafhumi, baya da mafhumi, baya nuni zuwa ga cewa in ta yarda to ya halatta ka zauna da ita ko ba sadaki, ba haka yake nufi ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce ne wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Wannan yana nufi in ka kashe ɗanka ba saboda tsoron talauci ba ka yi daidai? Ba ya nufin haka. Amma me yasa aka ce saboda tsoron talauci? Saboda shi ne galibi suna kashe 'ya'yansu ne don tsoron talauci. To sai aka faɗi wannan ƙaidin, ba wai dan yana nuna in ka kashe ba dan tsoron talauci ba ya halatta. To shi ma wannan irinsa ne da aka ce baya halatta gare ku ku gwadi mata cilas, baya nufin in ka gade ta da yardarta kuma shi ma ya halatta, ba ka yake nufi ba. Zamo kawai ka jefa mata zane ta zama matarka ba tare da sadaki ba, wanda ba daidai ba ne. Baya halatta ka aure ta sai an ɗaura aure irin na shari'a. Baya halatta mutum ya gadi mace bisa tilas ko bisa zaɓinta ba tare da an ɗaura aure irin na shari'a ba, saboda haka suke yi a lokacin jahiliya. Idan mutum ya mutu, magadansa za su zo daga bayansa sai su hana ma matar aure, sai wanda suka yadda ya aure ta shi zai aure ta. Idan sun kasance 'ya'yan umuma ne, 'ya'yan baffanni ne, ɗaya daga cikinsu sai ya zaɓe ta, sai ya aure ta tilas. To kaga wannan zalunci ne. Akwai al'amur wanda al'amarinsu ya yi kamarin da har wanda zai zo ya samu matar babansa ce, amma wadda ba ita ta haife shi ba, kawai sai ya jefa mata zane, kamar babban ɗan sai ya jefa mata zane ta zama matarsa. Babansa ya rasu ya maye gurbansa ba tare da ɗaura aure ba, kawai ci gaba da saduwa da ita. Babban ɗa yakan zo kawai ya ci gaba da zama da matar babansa wadda ba ita ta haife shi ba. Kamar yadda wani da ake kiransa Abu Amrin, lokacin da babansa ya rasu, babansa ana kiransa Umayya bin Abdishams, ya rasu ya bar matarsa. Matar tashi fa tana da 'ya'ya, tana da 'ya'ya, akwai al-Is, akwai Abul Is, akwai Al-As, akwai Abul As. Lokacin da shi baban ya rasu, babansu ya rasu, Umayya bin Abdishams, sai ɗansa babba wanda ba uwarsu ɗaya da wa'innan ba, ita wannan ba mahaifiyarsa ba ce, kawai sai ya jefa mata zane ta zama matarsa, kuma ya ci gaba da saduwa da ita. Ita ma ta haifi 'ya'ya guda biyu, ta haifi Musafir, ta haifi Abu abin nan, ta haifi Abu Mu'id, da Musafir da Abu Mu'id. Sai ya zama wa'innan iyasoshin da su da wa'innan 'ya'yan guda biyu, Musafir da Abu Mu'id, sai suka zama uwarsu ɗaya, sannan kuma a ƙwankulolinsu ne, kuma ta wani ɓangare, ta wani ɓangare ‘yan uwan mahaifinsu ne, kuma ta wani ɓangare uwarsu ɗaya, uwarsu ɗaya, sannan kuma uwarsu ɗaya, ko gane, sannan kuma ƙannan mahaifinsu ne. Ha? Ƙannan mahaifinsu ne, ƙannan mahaifansu ne, sannan kuma uwarsu ɗaya. To kaga abin ya zama kwaɗo, an caccakuɗe abu. To wannan zalunci ne, sai musulunci ya zo ya hana. Ya ce la yahilu lakum an tarisu nisaa karha, baya halatta gare ku ku gadi mata tilas. Wanda yana nuna mana cewa da a ce mutum zai auri mace ba wai ya gade ta ba babu sadaki, a da a ce zai aure ta a ɗaura mata aure, aure irin na shari'a da yardatta, wannan babu laifi. Amma dole sai da yardatta, kuma sai an yi auren bisa tsari na shari'a, biya sadaki da shaidu da komai.
Da a ce ɗan ammi zai auri wato matar ɗan amminsa bayan rasuwarsa, wannan babu matsala inda zai biya sadaki a ɗar masu aure. Haka da a ce ƙani zai auri matar yayansa, kowa zai auri matar ƙaninsa bayan rasuwarsa, wa zai iya auren matar ƙani, ƙani zai iya auren matar wa, babu laifi a shari'a. Bayan rasuwar wannan, wannan ya auri matar wannan, amma da yardatta kuma an zauna an ɗaura aure, wannan ba laifi. Amma su ba haka suke yi ba, su ba sa biyan sadaki, sai dai kawai ka kama ta zama matarsa, haka zai aure ta cilas, zai zauna da ita cilas, ko tana so ko ba ta so. Wanda shine abin da Allah ya hana. Allah ta'ala ya ce wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. Wala ta'diluhunna, wannan ita ma mas'ala ce ta biyu wadda ta yi kama da wadda ta gabata. Wala ta'diluhunna ay la tamna'uhunna huquqahunna fatalji'uhunna ila al-mukhalafa. Kada ku hana su haƙoƙinsu don ku cilasta su su saba muku, don ku samu damar ƙwace abin da kuka ba su na sadaki. Asalin kalmar al'adlu ma'ananta at-tadyiq wal habs wal man, shi da kuntatawa da tsarewa da hanawa. Akan ce adalatin naqa bi waladiha, wato taguwa ta kasa haihuwa, idza nashaba fi batniha wa ta'assara alaihi al-khuruj, idan ɗa ya makale a cikin cikin mahaifiyarsa ya kasa fitowa, sai a ce adalatin naqa. Akan ce adala bihi al-amr idza ishtadda wa ta'assara, idan al'amari ya tsananta gare shi sai a ce adala bihi al-amr. To malamai suka ce wannan da aka ce wala ta'jiluhunna, da wa ake? Da waliyan mamacin ake ko kuma da mijin matan? Da abin nan, da waliyan, wato da waliyan matan ake, wato wanda suka gadi mijinta ko waliyanta da su ake, ko kuma da mazan su ake? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce na ana magana ne da waliyan mijinta, magadan mijinta. Mace idan mijinta ya rasu, to waliyansa, magadansa sai su hana ta aure, su sada wa matarsa aure, su hana ta ta aure wanda take so. Haka za ta zauna, su ba su aure ta ba kuma ba su bari ta aure wani ba, har sai ta mutu a hannunsu don su gaji abin da ta gada daga ɗan uwansu. Jira suke ta mutu sai su hana ta aure, kuma suna da wannan yancin a jahiliya. To su ne aka ce fala ta'jiluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. Kada ku kuntata musu, ku hana su aure, ku tsare su, ku hana su aure dan kuna jira su mutu dan ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su ta hanyar gado. Wasu malamai suka ce a'a, da mazan su ake, da mazan su ake. Ya kasance a lokacin idan mutum ya gaji da mace, ko ya ga ta tsufa, ko kuma ya ga ya gaji da ita, to kuma yana son ya rabu da ita, yana ganin kuma in ya rabu da ita yayi asaran kuɗinsa da ya kashe, to sai ya kuntata mata, ya ta kuntata mata, ya hana ta haƙoƙinta har sai ta gaji, ta ce kai ni dai na gaji, ga sadakinka. Shi dama abin da yake so kenan. To sai ya zama ayar da mazan matan take. Ayar tana kunsar duka biyu. Duk wanda ya aikata wannan yayi laifi, da masu kuntatawa matan magadansu. Har yanzu mu a wajenmu muna da wannan al'adar a wajenmu. Idan mace mijinta ya rasu, musamman a samu dai ta haihu a cikin gida, haihuwa biyu uku, sai ka ga mace 'yar shekara 25 mijinta ya rasu, amma kuma ta kasa fita ta yi aure. Su ba magana za su yi mata ba, amma in ta fita ɗin kuma sai ya zama abun zagi da cin mutunci. To sai ta ji kunyar barin gidan, sai ta fake da cewa in na fita wa zai kula min da 'ya'yana? Su ma haka za su yi ta mata korafi, yanzu in kin bar gidan nan wa zai kula miki da 'ya'ya? Ki zauna ki zaman 'ya'yanki. Wallahi mace 'yar shekara 25 kaga ta zauna har ta tsufa bata taɓa yin aure ba. Ni nan makocina ne wanda tare muke cin abinci, makotaka ta yi kusanci da shi, tare muke cin abinci. Allah ya mace rasuwa, matarsa bata kai shekara 30 ba, amma wallahi har yanzu tana nan bata yi aure ba, har yanzu tana nan bata yi aure ba. To akwai ire-iren su da yawa suna nan, waɗanda yara ne ƙanana shatab. Yanzu lokacin ma da mazan suka rasu ma ba su ma na ba, Shekara 25 ai mace bata riga ta kai mace ba. Mace tana kai mace ne in ta kai 30 zuwa 33. To haka za ta rayu, in babu tsoron Allah sai dai ta je ta yi ta zina. To kaga wannan al'adar tana nan an dawo da ita, amma a fakaice. Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta auri mijinta, Allah ya mishi rasuwa. Shi mijin nata kamar zaman tabbashi yake ga bisa al'ada. Da mamashi da babanmu haka suke wa da ƙani, haka suna da zumunta ta wa da ƙani. Da ta aure shi sai ya rasu. Bayan rasuwar shi da ta ƙare idda sai na ce mata kawai ta taho ta zo ta yi aure, ba za ta wannan zama ba. Na hana mata wannan zama. Ta ce ba za ki yi wannan zama na kunci ba. Yara nawa ne gare ki? Biyu ne, yara biyu ne ko uku ne gare ta. Ta ce ki taho da suna, in sun ki yarda ki baro musu can, ki baro musu. Suka ce ba su yarda. Ta taho da guda ƙaramin, ta baro biyu can, ta taho da ƙaramin, ta taho da ƙaramin, ta samu miji kuma ta yi aure. Yayar mijin cikin hushi ta zo ta ƙwace yaron a hannunta ƙaramin, ta tahi da shi. Su an ci musu fuska tunda har aka bari yarinyar ta yi aure, don me ba za a bar ta sai dai ta zauna ta yi zaman ɗiyanta shekara 25 ko da bakwai ne ko da mijinta ya rasu, wasu sai dai ta zauna ta yi zaman ɗiyanta. Su haka in ba haka kai ba to ba ka yi zumunci ba. Su haka suke gani. Su ba su damu da rayuwar ita matar me za ta zama ba, wani irin hali za su samu kanta ba. To wannan wata al'ada ce da ta dawo a yanzu, musamman a ƙauyuka. Dole sai malamai sun tashi da faɗakarwa. Ba daidai ba ne wannan bakar al'adar a tsare wasu a ta ganin wai in ta je ta yi aure shikenan sai a ta cin mutuncinta, amma in kuma ta yi zina ta yi cikin shege kuma sai kaka. To in zina ta yi ciki fa, amma aure sai ya zama abin cece kuce. Ta bar gida ta tafi ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza, duk inda aka tsugunna sai an yi da ita. Gaba ma tana iya kulluwa in dai aure ne ma na gida, saboda wai kawai ta je ta yi aure. To wannan abu ne da ake yin sa a lokacin jahiliya, Allah ya zo ya hana. Bai kamata ka bari yarka ta ci gaba da kuntatuwa ba saboda mijinta ya rasu. Kawai ka bar ta tafi ta ce ta yi aure, ƴaƴanta danginsa su riƙe shi, su riƙe su. Wanda shi ya wajaba a kansu, su shari'a ta tilastawa su riƙe wa'annan ƴaƴan, ba ita ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala ta'diluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna. Kada ku kuntata musu domin ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su. Wanda wannan yana faruwa yawanci daga mazaje zuwa ga matansu. Mutum ne yana aure da mace, amma kuma ya gaji da ita, yana so ya canza ta ko ya sake ta ya auri wata, amma kuma baya son yayi asaran kuɗinsa. To sai ya kuntata mata, ya ta kuntata mata, ya hana ta haƙƙinta, ya hana ta kula da ita, sai gidan ya zane mata rana zafi inuwa ƙuna. Sannan in ta ci da su wahala ta kai wahala, ta ce ita dai ga kuɗinta, ga kuɗinka, ta fanshi kanta. To dama yayi hakan ne kawai dai ya ƙwace kuɗin da ya bata na sadaki, ko duka ko wani sashi, wanda wannan zalunci ne. Allah ya ce wala ta'diluhunna, kada ku kuntata musu, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, domin ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su. Nan da aka ce litazhabu bi ba'di, inda zai tafi da dukkan abin da ya bata ma, shi ma haramun ne. An fahimta? Na an ambaci ba'ad ne saboda shi ne dai yafi yawan faruwa. Amma inda zai tafi, tunda dole sai ta tafi, in ya karɓi sadakin, to ta iya yiwuwa akwai abubuwa da aka yi na kyaututtuka, akwai wane ne, wannan ba zai ce dole sai an dawo da su ba, sai dai ya karɓi sadaki. Shi yasa aka ce ba'ad. Amma inda zai ce duk abin da ya kashe duk sai an biya shi, ya yi lissafi, ya ɗauko zunguriyar takarda, kakarki na mata kyautar kaza, kakanki da yake ƙauyen nan shi ma na taɓa saya mishi kaza, duk ya yi list a biya shi. Shi ma in yayi haka ya yi laifi ko bai laifi ba? Ya yi laifi, bal ma laifin ya fi girma fiye da wanda ya karɓi sashi ya bar sashi. Wanda ya karɓe duka ya fi laifi. To nan za ka ce dan ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su, ko duka kuka karɓe, shi ma dai laifin ne. Wannan sai ya nuna haramcin kuntatawa mace ba bisa haƙƙi ba dan ta fanshi kanta, dan ka tilasta ta ta fanshi kanta, wannan bai halatta. Sannan ana mana ishara zuwa ga cewa ashe A wajen hul'i, in za a yi hul'i bisa yarjejeniya, shin ana iya karɓar fiye da abin da aka ba mace? Malamai sun maganganu guda uku. Wasu suka ce ana iya, yarjejeniya ne, ka bata kaya, bata sadaki jika 300, yanzu ka ce kai ba za ka sake ta ba ko ba za ku rabu ba sai ta baka 500. In ta yarda ka yarda, suka ce babu laifi. Wasu suka ce a haramun ne, wasu kuma suka ce makaruhi. Magana mafi ƙarfi, wato bai dacewa a karɓi fiye da abin da aka ba wa mace, saboda lokacin da sahabiyan nan ta zo tana son rabuwa da mijinta, mazala ce za ki mayar masa da hadikarsa? Ta ce eh. Kaga ba a nemi wani ƙari daga wajenta ba ko kaza, ce ta mayar masa abin da ta karɓa a matsayin sadaki. Da ka bayar da karɓar abin da ka bayar ɗin nan shi yafi, wannan shi ne yafi abin nan yafi dacewa da adalci. Sannan ana nuna cewa sadaki mallakar mace ne, sadaki mallakar mace ce ne, saboda an ce ataitumuhunna litazhabu bi ba'di ma ataitumuhunna, don ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su. Wanda bayani akan sadaki mallakar mace ne ya gabata a cikin faɗin Allah ta'ala wa atun nisaa saduqatihinna nihla. A can mun yi bayani akan cewa sadaki mallakar ta ne, matakar ta kai mukallafa, ta zamo rashida mai hankali, to al'amari yana wajenta. Bayan an ɗaura aure tana da damar ta yi diyar da take so da sadakinta. In ma ta ba mijin shi gaba ɗaya kyauta, ba ruwanku. In ta ba shi rabin kyauta, ba ruwanku. In ta ba wani can kyauta, ba ruwanku. In gona ta sayi, in saniya, matuƙar ta yi tasarrufi da bai saba wa shari'a ba, ba wanda zai ce mata dan me, dan haƙƙinta ne, dukiyanta ne. Baya halatta wani ya karɓe sadakinta yayi wani abu da shi ba tare da yardarta ba, baya halatta. Ita take da izinin ta yadda take so da shi, matuƙar bai saba wa shari'a ba. Mun fahimci wannan daga wannan ayar. Allah ta'ala ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai fa idan sun zo da wata alfasha bayyananna. A wata ƙira'a mubayyana, wata alfasha wadda take an bayyana a bayyane. Ma'ana baya halatta ku tilasta mata ko ku kuntata musu don ku karɓe abin da kuka ba su na sadaki, sai fa idan sun zo da wata alfasha. To a nan ya halatta ku yi mai ku kuntata musu har sai sun biya ku sadakinku. Alfasha a nan sai malamai suka yi maganganu, me ake nufi da alfasha? Wasu suka ce zina ake nufi. Idan mutum mace ta yi zina, to kai baka da shaidu da zaka kai ta a yanke mata hukunci. Sannan in ka je li'ani za ku yi, in kun yi li'ani kun rabu, ba za a baka ko dala ba. In ka sake ta kuma kayi asaran kuɗinka da ka kashe wajen miliyan 1 da jika 250. To ya za ka yi? Kuma ka kama ta ta yi zina. To irin wannan ya halatta ka kuntata mata, ka gasa mata aya a ka, ta ci kwakwa har sai ta ci lastu, ta ce kai ga kuɗinka. Wannan babu mai, in mutum ya haka babu laifi. An gani, don ba zai iya zama da ita ba, ya kama ta tana zina, saboda kishi ba zai iya zama da ita ba. In ya sake ta yayi asara, in ya kai ƙara bai da shaidu, abin nan li'ani za su yi, in su yi li'ani raba su za a yi, yayi asara. Wannan ya halatta ya kuntata mata har sai ta fanshi kanta. Magana ta biyu suka ce abin da ake nufi da alfasha shine wato abin nan yawan baza'atul lisan, yawan zage-zage da cin mutunci. Ya zama kawai ba ta da wani aiki sai zaginsa da cin mutuncinsa da dagin makota da zagin danginsa da wane ne. To wannan suka ce ya halatta mutum ya ga haka kuma ya ga ya rabu da ita yayi asara, to ya kuntata mata har sai ta biya shi. Wasu malamai suka ce ana nufin su'ul ushra, ya zama tana munana zamantakewa da shi, ba ta ba shi haƙƙinsa. Idan ya nemi kwanciyar aure ta ƙi, wata mata ce sai ya kawo kuɗi. In ya ba ta umarni ta ƙi bi, in ya hana ta abu ta ce sai ta yi. Ta zama mace ce marar ɗa'a, marar ladabi, baya jin daɗin zama da ita. Kuma in yi kuma gashi ya kashe kuɗi wajen aurenta. Nan suka ce shi ma zai iya kuntata mata dan ta yi hul'i, dan ta cilasu zuwa ga hul'i. Maganganun nan guda biyu na ƙarshe wanda suka ce ba za a lisan, abin nan maganganu guda biyu na farko, da wanda suka ce zina ake nufi da wanda suka ce ba za a lisan ake nufi. To wannan magana ta ƙarshe duk ta game su gaba ɗaya. Wanda suka ce ana nufin su'ul ushra, ya zama tana munana zamantakewa da shi, ta munana zama da shi, ba ta kyautata zaman aurenta da shi ba. To rashin kyautata zaman aure zai iya kunsar zina.
Ya zama tana tare da shi kuma tana zina. Rashin kyautata zaman aure zai iya kunsar kuma zagi da cin mutunci. Tana aure da shi tana zagin sa, tana zagin zangensa. Zai kuma iya kunsar rashin bashi haƙƙinsa da rashin ɗa'a da rashin biyayya. Da haka wannan magana ta ƙarshe da suka ce almuradu, abin da ake nufi da illa an ya'ti bi fahishatin mubayyana, almuradu bihi su'ul ushra, shine mu ya zama ta muna da zamantakewa da shi, ko ya zama tana zina ko tana wasu abubuwa na rashin darajawa, kuma in ya sake ta yayi asara. Wannan zai iya tilasta ta, ya kuntata mata har sai ta cilastu zuwa ga me? Zuwa ga yin hul'i. To wannan babu laifi in yayi haka, amma in ba haka ba to baya halatta mutum ya takura wa matarsa kawai dan baya son ta ko kuma dan ya ga ta tsuha, dan ya karɓe wani sashi na abin da ya bata. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan gabar da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma ku yi zamantakewa da su kamar yadda shari'a ta ce. Za mu ji yadda musulunci ya tsara mu'ashara bil ma'ruf, yadda ya kamata a zamana da mata bisa tsari na koyarwar shari'a, su ma kuma irin yadda mata ya kamata su zauna da mazansu. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.